لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasin mu na 26 a karatun wannan littafi na Sahihul Bukhari, wallafar al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, muna dai cikin Kitabul Wudu. Yau za mu tashi babi na 30. A yau muna daren 4 ga watan 11, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1446, daidai da 1 ga watan 5 suka ce miladiya tana da shekara 2025. Mala ya ce babu ghaslin rijlaini fin na'laini wala yamsahu ala na'lain. Babin da yake magana game da hukuncin wanke ƙafafu guda biyu a lokacin da suke cikin takalmi, wato ba shafa musu za ka yi ba, wa inna ma wanke su za ka yi. Wala yamsahu ala na'lain, mutum ba za yi shahi ba akan takalmin shi guda biyu. A darasin da ya gabata mun yi bayanin cewa malamai suna da tattaunawa game da shafawa akan takalmi. Muka ce takalmi idan ya zamanto ba su rihe ijiyar ƙafafu biyu ba, to ba za ka yi shahi a kansu ba, sai dai in ya zamanto a ƙasansu kana da huffi ko kuma kana da sahwa, wanda sai ya zamanto gini kan wannan za ka iya shahi a kai. Amma idan ba haka ba, asali ba a shahi a kan takalmi. قال حدثنا عبد الله بن يوسف. الإمام البخاري عبد الله بن يوسف التنيسي رحمة الله عليه يا باس الأباري. قال أخبرنا مالك، يتي الإمام مالك ابن أنس أبو عبد الله يا باس الأباري، عن سعيد المقبري، دق سعيد المقبري، عن عبيد الله ابن جريج، دق عبيد كي، عن عبيد ابن جريج، دق عبيد بن جريج، أنه قال، شوى جريج ينا شوى لعبد الله بن عمر، يا عبد الله بن عمر شي جريج، عفوا شي عبيد، yace ya ba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, ara ra'aituka tasna'u arba'an, yace na ganka kana yin waɗansu ababe guda huɗu, lam ara ahadan min ashabika yasna'uha, ban ga wani ba daga cikin sahabbanka suna yin wannan, wato ban ga wani ba daga cikin wanda ku da su dukkan su sahabbai ne na Annabi alaihi salatu wassalam suna yin irin waɗannan ababe guda huɗu da kai kake yi. Qala yace wa ma hiya ibn Jurayj, yace menene waɗannan ababen guda huɗu ya kai Ubaidu dan Jurayj? Qala yace ra'aytuka la tamassu min al-arkani illa al-yamaniyayn, naga idan ka zo ɗakin Ka'aba ba wurin da kake shafawa daga cikin rukunnan Ka'aba guda huɗu sai dai rukuni biyu masu kallon ɓangaren Yaman, da rukunul yamani da alhajarul aswad, su ne ar-ruknani, rukunnan guda biyu kenan. Yace to in ba nan ba bani ganin kana shafa wani wuri. Wa ra'aytuka talbasu ni'ala as-sibtiyata, kuma naga kana sanya takalmi as-sibtiya wanda ba su da gashi, wato wanda an je mai watar an hudda gashi, shine as-sibtiya, wato da yi masinun kasra daga asibtu ne, an fahimta? Asabtu yawmun ubida, wasibtu na'lun humida, wasabtu nabtun wujida fi ma'marin aw sabsabi. Da haka asabt in kana nuhin ranar Asabar kenan sai kai masinun fatha. Asibtu kuma takalmin da bai da gashi. Yace wa ra'aituka tasbughu bisufrati, naga kuma kana rina gashinka da asufra, da kalar rinin da in aka sa shi zai mai da gashin ya koma kamar yalo yalo, wato masara masara. Wa ra'aituka idza kunta bi Makkata, naga kuma kai idan kana garin Makka, ahallan nasu, mutane sukan ɗaga murya da haramar aikin hajji, idza ra'awul hilala, da zaran sun ga watan Zulhijja, watan Zulhijja da zaran ya bullo.
Wanda suke da niyyar aikin hajji da ke Makka sukan ɗauki haramarsu, amma kai baka yin haka. Walam tuhilla anta hatta kana yawmut tarwiya, kai baka ɗaukar harama ka ɗaga muryarka da ihrami har sai an zo ranar tarwiya, ranar 8 ga watan Zulhijja. Idan sai zaman mutane sun yi kwana 8 cikin ihrami, shi kuma a ranar yake fara ɗauka. Qala Abdullah, sai Abdullah Ibn Umar yake cewa amma al-arkan, amma rukunai guda biyu, afwan, amma al-arkan, amma rukunnan ɗakin Ka'aba, fa inni lam ara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yamassu illa al-yamaniyaini. Duk rukunnan guda huɗu ban ga wani ɓangare daga cikin su ba wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake shafawa in banda ar-rukunul yamani da al-hajarul aswad. An fahimta? Tunda asali ɗakin Ka'aba rukuni guda huɗu gare ta. To wancan ɓangaruruwan da ba ar-rukunani al-yamaniya ne ba, ai lokacin da Quraysha suka zo jaddada gina ɗakin Ka'aba, kuɗinsu ba su isa ba su ɗauke faɗin Ka'abar gaba ɗaya. Sai zaman to waɗancan rukunan guda biyu asali ba suna kan asali Annabi Ibrahim ba ne alaihi salatu wassalam. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam sai zaman to da ar-rukunul yamani da al-hajarul aswad, wanda su biyu din in ka haɗe su sai a ce musu ar-rukunani al-yamaniyan, su kaɗai yake shafawa alaihi salatu wassalam. Wa amma an-ni'alu sibtiyatu, amma takalmi waɗanda ba su da gashi, fa inni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na ga Annabi alaihi salatu wassalam yalbasu ni'ala, yana sanya takalmi allati laysa fiha sha'arun, wanda ba su da gashi, wa yatawadda'u fihima, kuma yana arwalla a cikin su. Fihima, wannan lafazin shine mahallu shahidin na Imam Bukhari a cikin tabwibi din, cewa babu ghaslin rijlaini fin na'lain wala yamsahu ala na'lain. Da aka ce yana wanke ƙafafun shi wato a cikin takalmin, kenan bai cire su ba, amma zai sa ruwan suna cikin takalmin ya wanke su, kenan ba shawa yake yi ba. Da haka fa uhibbu an albasahuma, Abdullahi bin Umar ya ce da haka ni ma ina son sa waɗannan takalmi, saboda na ga Annabi alaihi salatu wassalam yana sa takalmin nan. Wa amma sufratu, amma yi magemu rini da ainihin sufra kala wadda take yalo wadda ake samu bayan an sa sufra, ya ce fa inni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yasbughu biha, na ga Annabi alaihi salatu wassalam yana sa ma gemun shi wannan sufra din. Fa ana uhibbu an asbugha biha, ni ma ina so in yi rini da ita. Yace wa amma al-ihlalu, amma daga murya da harama, fa inni lam ara rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ni ban ga Annabi ba alaihi salatu wassalam yuhillu, yana daga murya shi da harama, hatta tanba'itha bihi rahilatuhu, sai in abun hawan shi ya tashi da shi ya kama hanya. A lokacin Annabi yake daga murya, wato ranar tarwiya yake daga murya da harama alaihi salatu wassalam. Hadisi yana kunshe da bayanai da yawa, amma abin da yake mahallu shahid din kun yi bayani akan shi, sauran bayanai kuma a waɗansu munasabat da in malami mai tababu mun tattauna su. Babu tayammuni fil wudu'i wal ghusl, babin da yake magana game da at-tayammun, damantawa, yin aiki da dama ko farawa da ɓangaren dama, fil wudu'i a cikin yin arwalla, wal ghusl da wanka. Idan ka zo za ka yi arwalla, wajen aikin arwallar da hannun dama za ka yi aiki, an fahimta? Kuma idan kana wankewa, ka zo wanke hannaye misali, to da ɓangaren dama, hannun dama ke fara wankewa, sannan kuma a wanke ƙafa ta dama idan an zo ga ƙafa. Wanda wannan da ijma'in malamai haka yake, kamar yadda Imam An-Nawawi rahimahullah a cikin sharhin Sahihu Muslim yake cewa malamai sun yi ijma'i akan haka. Wal ghusl, da kuma cikin wanka. Cikin wanka ma ana aiki da hannun dama lokacin da ake yin wankan, sannan kuma ana fara wanke ɓangaruruwa na dama. قال حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا خالد عن حفصة بنت سيرين عن أم عطية رضي الله عنها أنها قالت، أنكر أورج أم عطية الله يكرم تيردا، أن رسول الله أنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، تجي النبي عليه الصلاة والسلام قال لهن، يا جيا مسو، في غسل ابنته، lokacin da suke ma 'yar shi mace wanka.
Annabi alaihi salatu wassalam da yar shi ta rasu, wadda ita ce Zainab, sai ya sanya mata su yi mata wanka, sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai ya gaya musu ga yadda za ku yi wankan, ga adadin wankewa, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi. Tambayar anan, me yasa bai wanke ta ba tun da yar shi ce? Me yasa annabi bai ma yar shi wanka ba? Ha? Ban ji ba? Malam, ka daga baki kawai kai magana kana magana. Bitta'lim. Ha? A antum mashayikh banda kai. Me wancan ce? A saboda mace ce. Uba bai iya wanke yar shi. Uba bai iya diyar shi ta cikin shi wanka. Ko zai yi sha'awar ta ne? Ha? Zai yi wanka har da gudu.
Kamar babu wani abin da zai hana shi na da ƙarin bayani.
Bai yi ba. Ukasha ba zai yi ba. ‘Yarka ta cikinka bai halatta kai mata wanka. Ba da gudu ba malam, ko da rerehe ne. Bai halatta asali ƙa'ida a babin wankan gawa. Mutane guji wannan. Namiji shi yake ma namiji wanka, mace ta yi ma mace wanka. Bai halatta namiji ya yi ma mace wanka ko mace ta yi ma namiji wanka sai sun zama ma'aurata. Wannan ne kadai. ‘Yarka ta cikinka in ta mutu bai halatta kai mata wanka, sai dai ka nemo ɗan su yi mata daga cikin mata. Mahaifiyarka in ta mutu ba ka iya yi mata wanka, sai dai ka nemo mata su yi mata wanka. To wani lokaci akwai wani yana ganin kamar birgewa ne, ya ce shi ya ma uwar shi wanka. Kuskure kai, an fahimta? Bai halatta gare ka saboda asuli tsiraicin wani haramun ne gare ka sai mata da miji. Ustura aurataka illa min zawjatika, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ga hadisi al-Imam Ahmad da yake cikin al-Musnad. Amma abin da ke nuna cewa mace tana yin mijinta wanka ko miji na yin matar shi wanka, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma Aisha bayan ba ta da lahiya wata rana, yake ce mata ba zai cutar da ke ba ma inda zaki mutu, kamar in kika riga ni mutuwa ba zai cutar da ke ba, sai in miki wanka, sai in binne ki, in miki sutura. Wannan sai nuna cewa miji yana iya matar shi wanka. Sannan an samu a aikin sahabbai, Asma bintu Abi Bakr, lokacin da Abubakar radiyallahu anhu ya rasu, ita mishi wanka. Kuma Aisha take cewa da ba yana komowa gaba. Asma bintu, aiwa, Asma bintu Umais, Asma bintu Umais matar shi ba yar shi ba. Sannan Aisha take cewa da baya na dawowa gaba, da ba wanda zai ma annabi wanka alaihi salatu wassalam sai matan shi. Wannan sai nuna cewa mata da maza wanda ke da kuwa aure tsakaninsu, wannan suna iya su yi ma junansu wanka. Duk da su 'yan Hanafiya cewa suka yi, me haɗa ka da matarka? Aure. Suka ce to tana mutuwa auren ya mutu. To kaga waɗannan hadisai da muka karanta suna zamantowa hujja a kansu. Sannan ba duk alaƙa ce ke yankewa da mutuwa ba. Bayan ka mutu auren ya yanke, amma kuma za ta yi mata kaba, kuma za ta ci gadonka, kuma in kun haɗu a lahira, in ka shiga aljanna kai ma ka shiga ta shiga, auren bai mutu ba zai sa kuma can ma za ku yi zama aure. Inda auren ya mutu kaga da can me za ku rabu. Da haka wannan magana din mai rauni ce. Kun manta ne wannan duk mun karanta su a Ahkamul Jana'iz. Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya ma Ummu Atiya radiyallahu anha lokacin da suka zo za su yi ma yar shi wanka Zainab, Annabi ya ce ibda'na bi mayaminha alaihi salatu wassalam. In kuka zo za ku hare mata wanka, ku hara da ɓangaruruwanta na dama, su za ku hara wankewa. Wa mawadi'il wudu'i minha, haka kuma daga da kuma ɓangaruruwanta na arwalla. In kuka zo za ku yi mata wanka, ku hara da ɓangaruruwanta na dama da kuma wuraren arwallanta. To kaga wannan sai nuna cewa a cikin wankan gawa ana yin arwalla, sannan kuma ana yin akwai wankan karan kanshi, sannan kuma da ɓangaruruwan dama ake farawa. Kun ga a cikin babin wanka, in ka tattaro hadisan da suka zo da na babin wankan janaba da na babin wankan gawa, za ka samu a cikin hadisan wankan janaba akan ce Annabi alaihi salatu wassalam in yi arwalla ya ida yakan wanke kan shi sau uku.
Sai a nuna cewa yana zuba ruwan a sauran jikin shi ba tare da an fayyace cewa da dama yake wara ko da hagu, ko a zuba ruwan yake kawai ba tare da ya kalli ɓangaren dama ko hagu ba. Waɗansu hadisi abin da suke nunawa, da ya wanke kai so uku, to ruwan kawai zuba su yake a jikin shi. Amma wannan hadisi da ya zo a babin wankan gawa sai ya nuna Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a fara da ɓangaruruwa na dama. Kenan shi kuma wankan gawa da wankan jinin biki da wankan al'ada da wankan janaba, dukkan su asalinsu abu ɗaya ne, niyya ce ke bambanta su. Shi yasa sai malamai su ɗauki wannan hadisin da ya zo a babin wankan gawa, sai su ce a wankan janaba ma in ka zo za ka yi aiki da ɓangaren dama, shi za ka ware wankewa, sannan ɓangaren hagu. Waɗancan hadisan da ke nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam in ya gama wanke kai so uku yakan zuba ma sauran jikin shi, wannan sai ya nuna cewa farawa da dama ɗin ba wajibi ba ne, inna ma mustahabbi ne. To hakan ka ɗauka a babin arwalla, wannan hadisin ana kawai hujja da shi wajen nuna cewa cikin arwalla ma da dama ake fara. Haka sauran hadisan da za su zo gare mu a gaba. Ana Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga malamin shi Musaddad ibn Musarhad. Qala, ya ce haddathana Isma'il, ya ce Isma'il ibn Ibrahim ya ba su labari, wanda aka yi sani da Ibn Ulayya. An fahimta? Wanda Ulayya ɗin nan an yi jingina ta gare shi saboda asalinta shi mahaifin Ismail wanda ake cewa Ibrahim ya zo nan garin da ita Ulayya take, ya isko ta a matsayin mace wadda mai daraja da kima, irin bazaura haka, wadda tana da gida wanda a gidan ma akan zo a kulla majalisi na ilimi. To sai ya zamanto shi kuma ɗan kasuwa ne, yakan zo garin. To daga nan sai ya aure ta. To da yake shi bako ne a garin, an yi sanin ta. Da haka da suka aihu suka samu ɗa, suka sa mishi Isma'il. Sai ya zamanto ana jingina shi ga uwar, kamar irin ka ce ɗan hajiya ko ɗan jumma ko ɗan jummai. A to sai ya zamanto ana jingina shi ga uwar saboda takan kama shi ta kai shi gurin malamai, ta ce shiga cikin malamai ka samu karatu. Da haka da an gaisa a ce dan wane ne, sai a ce dan Ulayya ne. Da haka sai ya zamanto ya shahara da sunan Ulayya, Isma'il ibn Ulayya. Duk da shi baya son ka gaya mai haka, saboda a al'adar mutane kamar kowa yana so a jingina shi ga mahaifin shi saboda ya yi maka daraja. Yana cewa dan hajiya, dan hajiya, to baka da uba ne? To shi kuma sai yake ganin kamar wannan bai mai ba. Duk da yana cewa duk wanda ya ce mini Ibn Ulayya ya ci nama na. Al-Imam Zahabi ya ce hadha su'u khuluqin, to wannan mummunar ɗabi'a ce. Sunan da ka riga ka shahara da shi, ya aka iya haka mutane suka san ka da shi? Kuma ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya yi kiran waɗansu sahabbai da sunan uwayensu mata. Yace kamar Ibnu Ummi Maktum, kamar misalin Ibnu Safiya, Annabi yakan ce ma Zubair ibn al-Awwam Ibnu Safiya. To shi Isma'il ɗin nan, shi ma da ya girma ya aihi 'ya'ya, daga cikin 'ya'yan shi akwai Muhammad, Muhammad ibn Isma'il ibn Ulayya, wanda shi yana daga cikin malaman hadisi, wanda al-Imam Nasa'i yana riwaya da gare shi. Yana da wani ɗa kuma da ake ce ma Hammad, wanda shi Hammad ɗin nan shi ma yana daga cikin malaman hadisi da al-Imam Muslim da al-Imam Nasa'i suna riwaya da gare shi. Yana da ɗa na uku wanda ya sa ma sunan baban shi, Ibrahimu ɗan Isma'il ɗan Ibrahim. To shi kuma zunzurutun ɗan bid'a ne. Shi kuma ba jahmi ne, jahmiyun jald. Har munazara yake da su al-Imam Shafi'i saboda ba aqidar jahmiya kariya. Shi ya saki hanyar uban, ya kama hanyar biɗa. Qala haddathana Hafs ibn Umar. La Isma'il, bayan shi sai Khalid, Khalid ibn Mihran al-Hazza. Khalid ibn Mihran al-Hazza'u, sukan ce mai al-Hazza, ana mai jingina shi ga al-Hiza, wanda shi ne takalmi. Yana zama ne gurin masu yin takalmi, ba sai ba yin takalmi yake ba, ba sai da yake yi ba, amma dai yana zama gurin su, sai aka sa mai sunan al-Hazza'u, mai takalmi. Ana Hafsa binti Sirin, daga Hafsatu bintu Sirin, wanda tana daga cikin 'ya'yan Sirin. Sirin gidan shi kusan dukkan su malamai ne, su Muhammad, su Anas, su Hafsa da sauran 'ya'yan shi. An Ummi Atiyya, daga Ummu Atiyya al-Ansariya radiyallahu anha. Me sunan Ummu Atiyya? Ha, Me sunan Ummu Atiyya? Abdullah. Nusaiba. Eh, Nusaiba. Ana ce mata Ummu Atiyya, amma sunanta Nusaiba bintu Ka'ab. Daga cikin abin da ta yi hice da shi shine iya wankan gawan nan. Shi yasa ya zamanto bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam takan tara mata tana gwada musu yadda ake wankan gawa. Ya dace a ce mata sun iya wankan gawa, saboda ko da mijinki ya rasu kin iya yadda zaki mishi wanka. To sai dai waɗansu kuma ga baƙin tsoro. Eh, ba juma ba na yi ma mata wannan tambaya, nake cewa wai me yasa mijinki wanda kuke kwana gado ɗaya in ya mutu kina gudun gawar shi? Me matsalar? Ba shi ba ne ɗin wanda kika sani yanzu ran ya hita ko? Nace in abin da kuke gani na soyayya da gaske ne, ya kamata ma in cikin dare gawar ta motsa ya ce mata hajiya mu je tare, ya kamata ki ce to a guje. Suka ce ɗabi'a ce mutum ya tsoron gawa. Da ce wannan haka ne, haka Allah ya ɗabi'antar da mutum. Zaka ga yanzu kuna da mutum tare da ya faɗi ko namiji ne, zaka ji akwai wani nau'i na kwarjini da gawa take maka. Da haka wannan tsoron ba aibi ba ne. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة بن الحجاج الواسطي قال أخبرني أشعث بن سليم قال أنه قال سمعت أبي، يتي ناجي بابانا أشعث ابن سليم yana cewa yaji baban shi wato Sulaim ibn al-Aswad al-Muharibi, naji shi yuhaddithu an Masruq, yana ba da labari daga Masruq ibn al-Ajda, yana ba da labari daga Masruq ibn al-Ajda Abu Aisha, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda, annaha qalat, Aisha take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yu'jibuhu tayammun, yana birge shi yayi aiki da dama, ya fara da dama, fi tana'ulihi, lokacin da yazo sa takalmi kafar dama yake fara sawa, wa tarajjulihi, da lokacin da yazo shace kai, lokacin da yazo shace kai yakan fara shace ɓangaren dama alaihi salatu wassalam, wa tuhurihi, da kuma cikin tsalkin shi. Na abin da ake nufi da tsalki babin arwalla da babin wankan janaba ko kuma sauran wanka na ibada. Wa fi sha'nihi kulli, da dukkan sauran ragowar sha'anin shi gaba ɗaya, wato duk sha'ani wanda yake na alheri da dama yake. An fahimta? Kenan ya zo wajen wanka misali, ya zo wajen badawa ko wajen karɓa, dukkan su da hannun dama yake, baya yi da hannun hagu. In ya zo sa kwalli yakan fara ne da ijiyar dama, sannan ya yi da, sannan ya sanya ma ijiyar hagu. In ya zo misali, in ka zo za ka sa wando, sai ka sa kafar dama sannan ka sa ta hagu. In ka zo za ka shiga masallaci, ka shiga da dama, ka hita da hagu. Wannan duka in ka zo, suka ce in ka zo za ka cire akahi, sai su ce ka fara da dama sannan hagu. Haka in ka zo za ka yi ta makewaya, za ka yi ta da kawar dama, da sauran ababe waɗanda ake aiki da su, ake aiki da dama a cikinsu. Abin da yake babin ƙazamta, da hagu ake yi shi. An gane? Tayyib. Bayan wannan sai malam ya ce babu iltimasil wudu'i idza hanat as-sala, babin da ke nuna neman ruwa idan lokacin sallah yayi. Imam al-Bukhari rahimahullah ya kulla wannan babi ne don ya nuna mazhabar shi cewa neman ruwa kamin shigan lokaci ba dole bane, saboda lokacin sallah ba ta waje ba akan ka ba, amma sai lokacin sallah ya shigo, to a lokacin neman ruwan arwalla, in kana buƙatar arwalla ko in wanka ne, in kana buƙatar wanka, to a lokacin ya waje ba akan ka. An gane wannan? Wa qalat Aisha radiyallahu anha, Aisha take cewa hadarat as-subh, lokacin sallar asuba yayi, faltumisal ma'u, sai sahabbai suka nemi ruwa wanda za su yi arwalla ko masu son wanka ruwan da za su yi wanka, falam yujad, sai ba a samu ba. Fa nazalat tayammum, sai ayar taimama ta sauko, ayar taimama ta sauko. Wannan hadisin zai zo gare mu a gaba. Asali za mu zo mu ji abin da ya faru da kissar da ta sa sahabbai suka nemi ruwa din ma ba su samu ba. A hadisai a gaba malam zai kashe insha Allah. قال حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي قال أخبرنا مالك ابن أنس إمام دار الهجرة عن إسحاق ابن عبد الله ابن أبي طلحة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال يكي تشيوا Ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na ga Annabi alaihi salatu wassalam, wa hana salatu al-asr, a lokacin sallar la'asar yayi. Faltamasa an-nasu al-wudu'a, bayan lokacin la'asar yayi sai mutane suka nemi ruwan arwalla, falam yajiduhu, sai ba su samu ba. Mahallu shahid, wa hanat salatu al-asr, lokacin la'asar yayi, kaga ba a nemi ruwan kamin shigowar sallar la'asar din ba. Faltamasa an-nasu al-wudu'a falam yajidu, mutane suka nemi ruwa ba su samu ba. Fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai aka zo ma Annabi alaihi salatu wassalam bi wudu'in, da waɗansu ruwa ‘yan kaɗan. Aka zo ma Annabi alaihi salatu wassalam da waɗansu ruwa wanda ba su da yawa. A riwaya Abdullahi ibn Mubarak, ruwan ba su huce irin ruwan da mutum guda zai yi arwalla da su ba. Sai aka kama Annabi alaihi salatu wassalam ɗin ruwa a cikin wani ɗan kwano, wanda kwanon ma bai da girman da hannun Annabi zai iya buɗewa a ciki gaba ɗaya alaihi salatu wassalam. Fa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi dhalika al-ina'i yadahu, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya sanya hannun shi a cikin wannan kwana, cikin wannan mazubin. Wa amara nasa an yatawadda'u minhu, sai ya ce mutane kowa ya zo ya arwalla. Ɗan kwano ne, ɗan ruwa ‘yan kaɗan, kwanon bai da girma, hannu Annabi ma bai karewa a cikin alaihi salatu wassalam, kuma ruwan ba su wuce mutum guda ya arwalla da su ba. An nemi ruwa babu, ya ce a ka kwana, ana kawa sai ya sa hannun shi, sai ya ce to tawadda'u, kowa ya zo ya arwalla. Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce fara'aytul ma'a yanbu'u, ruwa sai na gansu suna bubbugowa min tahti asabi'ihi, min tahti asabi'ihi, a ƙarƙashin ‘yan yatsunsu, hatta tawadda'u min indi akhirihim, sai da suka yi arwalla dukkan su gaba ɗaya, kowa sai da ya arwalla ruwa suka ishe shi. To kaga wannan ya nuna cewa wannan alama ce daga cikin alamomi na annabtar Annabi alaihi salatu wassalam, mu'jiza ce. Tarin jama'a da ke cikin balaguro, a ce ruwa in kaɗan sun ishe su. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam da ya sa hannu cikin kwanan, sai Anas ya ce sai muka ruwa na bulbulowa, suna hitowa da ƙarƙashin 'yan yatsun shi. Wannan kahin su sen su zo duniya kenan ko? Kaga an rige su yin famfo kenan. Babul ma'i alladhi yughsalu bihi sha'rul insan, babin da yake magana game da hukuncin ruwa wanda aka wanke gashin mutum da su. Ruwa ne aka wanke gashin kai da su, me hukuncin wannan ruwa? Suna da tsalki ko najasa ne? Mala ce wa kana Ata'un, Ata ibn Abi Rabah yana ya kasance la yara bihi ba'san, baya ganin akwai laihi game da gashi, an yuttakhadha minha al-khuyut, ayi zare da shi, wal hibal, ko a hada gashi a saƙa a yi shi a matsayin igiya. Duk Ata'u yana ganin wannan bai da laihi. Wannan kawai ziyada ce da malai ya kawo a babin a cikin tabwibi din, wa illa ba ta da asali, ba ta da alaka da tabwibi din. Tunda asali da fatawar Ata'u ya kamata ya kawo game da shin ruwan najasa ne ko kuma ya halatta a yi aiki da su. Wasu uril kilabi, haka babin nan zai muna magana game da hukuncin ragowar ruwan kare. Idan kare ya kada halshe cikin ruwa ya raga ko ya sha, to wannan ruwan da suka rage me hukuncin su, najasa ne ko ba najasa ba? Zahirin mazhabar Bukhari yana ganin cewa ba najasa ba. Wa mamarriha fil masjidi, da kuma hukuncin kare ya bi cikin masallaci ya wuce, tunda in karnuka na shiga cikin hilin masallaci suna kai da komowa, akwai yiwuwar su iya tsari. To duk malam zai muna bayani game da wannan. Yace wa qala az-Zuhri, al-Imam az-Zuhri rahimahullah yana cewa idza walaga al-kalbu fi ina'in, idan kare ya kada halishi a cikin wani kwano, sai aka wayi gari laysa lahu wudu'un ghayru, baka da waɗansu ruwa sai dai wannan ruwan wanda ke cikin wannan kwanon da kare ya kada halishi a ciki, sai ya ce yutawadda'u bihi, za a yi arwalla da su. An fahimta? Wa qala Sufyan, malam Sufyan ath-Thawri yake cewa hadha al-fiqhu bi'aini, in kana so ga tsantsar fiqhu ita ce wannan fatawa ta Zuhuri. Yace yaqulu Allah ta'ala, ai Allah yana cewa falam tajidu ma'an, in kun nemi ruwa ba ku samu ba, To fatayammamu, ku yi taimama. Wa hadha ma'un, wannan kuma da kare ya kada ma halshi ai ruwa ne. Kamar yana so ya ce maka ayar cewa tai ba a yin taimama sai in ba samu ruwa ba. To ga ruwa amma kare ya kada halshe ciki. Sai aka ce to in baka samu ruwa ba kai taimama. Sai ya ce to wannan ai ruwa ne duk da kare ya kada halshe a ciki. Sai ya ce amma wa fi nafsi minhu shay'un, sai dai kuma raina da kaikayi game da su. Ce kare ya kada halshe cikin gwano, ka zo ka yi arwalla, ka yi almadmadu, ka kurkura baki, ka yi fi nafsi minhu shay'un. Da haka ya ce amma kuma ya tawadda'u bihi, duk da haka zai daure yayi arwalla da shi ko ya tayammama, amma kun bayan wannan sai ya ƙara taimama kuma. To kaga a sunna daga dai Annabi alaihi salatu wassalam ba taɓa samun jam'i tsakanin ababen nan guda biyu ba. Ayi arwalla, ayi taimama, guda ɗaya zaka yi, in ma wudu wa in ma at-tayammum, ko arwalla ko taimama. To amma su ni suka kalla, tunda ayat ta ce in ba a samu ruwa ba ayi taimama, to kuma ga ruwan, sai dai ruwan hankali bai kwanta game da su. To in ka ce za ka yi taimama kai tsaye, to ta yiwu tunda akwai ruwa taimama ka ba ta yi ba. To kuma tunda ruwan babu nutsuwa a kansu kana da shakku, to ka haɗa da taimama, sai ya zama to in arwallar ta yi daman ka yi arwallar, in taimama mace kuma ma daman kuma ka yi, ko ma wanne ne ka tsira. Shi ne ma'anar maganar. Abinda sahihiyar magana, abinda ya shahi ruwan da kare ya kaɗa halshe a ciki, wannan ruwan ba amfani da su, saboda kare najasar shi mughallaza ce, najasa ce mai kaushi da kauri. Da haka idan ya kada ruwa a ciki, idan ya kada halshe a cikin ruwa, ana zubar da ruwan. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya gayi cewa idan kare ya kada halshe a cikin kwanan ɗayanku, faghsiluhu sab'an, wanke shi so bakwai. Kaga ai in za a wanke so bakwai, ruwan suna ina kenan? An zubar da su. Shi yasa ya zo a wani lafazi a riwaya ta Imam Muslim cewa falyuriqhu, ya zubar da wannan ruwan, duk da ziyada ce wadda wasu malamai na da magana akan ta. Da haka dai abin da sahihiyar magana, ba a aiki da ragowar ruwan kare, sai in sun kai matakin da ba a iya cutarwa, kamar sun zama to kullata ne misali. In sun kai kulla guda biyu, to kaga sai a koma hadisi idza kana al-ma'u qullatani, yawwa, lam yahmil al-khabath, sai a koma wannan hadisi a can kenan. Nan da malai yake cewa babul ma'i alladhi yubsalu bihi sha'rul insan. To me za a ce game da wannan? To shine zai kawo hadisi yanzu. Yace qala, ya ce haddathana Malik ibn Isma'il, ya ce Malik ibn Isma'il ya ba su labari. Qala, ya ce haddathana Isra'il, ya ce Isra'il ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i ya ba su labari. An Asim, daga Asim ibn Sulaiman al-Ahwal al-Basri, an Ibn Sirin, daga Ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin, annahu qala, cewa Ibn Sirin ya ce qultu li Abida, ya ce na gaya ma Abidatu dan Amr, nace mishi indana min sha'rin nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce muna da wani gashi na Annabi alaihi salatu wassalam, asabnahu min qibali Anas, isnadin mu mun samo shi ne daga ɓangaren Anas, wato wannan gashin tushen shi daga gidan Anas yake. Aw min qibali ahli Anas, ko kuma mun same shi ne daga gurin iyalin Anas ibn Malik. Faqala, sai shi Abida ya ce mai, la an takuna indi sha'ratun minhu, da a ce ina da ƙwayar gashi guda ɗaya na Annabi alaihi salatu wassalam, ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, da na hi son shi sama da duniya da abin da ke cikinta. Saboda wannan gashi na Annabi alaihi salatu wassalam ya yi duniya da abin da ke cikinta albarka. Da haka da za a zo a aje mai duniya gaba ɗayanta gehe ɗaya, a ce ga duniyar ga gashin Annabi alaihi salatu wassalam, cikin biyu ya ɗauki ɗaya, to ya ce zai ɗauki gashin. Wannan dan ya nuna maka me degaran da son Annabi alaihi salatu wassalam ya kai a gure shi. Amma idan kai imanin kan rakikun da'ifun, zaka ce to samun gashin dai ba wajibi ne, rayuwa ko ba ta yiwuwa sai da duniyar, da haka sai ka zaɓi duniyar. To wannan ya nuna imanin ka da'ifi ne, imanin ka baya da ƙwari kenan. To wannan gashi din na Annabi alaihi salatu wassalam, idan yana a hannun sahabbai da kuma 'ya'yansu da jikokinsu da suka gaje su, duk wanda ke da wannan gashin, Ko kuma irin tuwa Annabi alaihi salatu wassalam, ko abin da ya kama da haka. Idan mutum baya da lahiya sai a jiƙa su. Idan aka jiƙa su sai a yi wa mutum wanka da su, ko in ya buƙaci sha ya sha. To mi Bukhari yake so ya ɗauka cikin wannan? Gashin kai, ruwan da aka wanke gashin da su, tahir ne ko najas ne? To kaga yanzu in dai kan gashin Annabi ake magana, babu wannan magana. Ba wanda zai wanke gashin Annabi alaihi salatu wasallam tsaya tattauna wai tahirun ne ko waccan kalmar ɗaya, babu wannan a game da gashin Annabi alaihi salatu wasallam. To amma gashin wani wanda ba nashi ba, maudu'in zai zo. Eh, maudu'in zai zo. Sai a ce idan gashin yana yawan da ruwan da aka wanke gashin da su sun canza kalar ruwan ko ɗanɗanon ruwan ko iskar ruwan, to ruwan sun zama najasa. In ba su canza ba kuma, to ba su zama najasa ba. Misali, matar ka ce ta je ta yi wanka cikin babban bokiti, ta wanke kai da jiki gaba ɗaya, sai ruwan suka rage, kai kuma sai ka zo kana da janaba, kana iya kai wanka da su in dai ruwan ba su sake ba. An fahimci wannan? To amma kaga nan ba babi ba ne na neman albarka. Babin neman albarka kuma daban yake. Misali, a ce shehi ya wanke gemun shi, a baka ruwa ka sha saboda tabarrukan, wallahi zaka ciwon cikin baka yi anniya ba. A eh, ko kolera ba. Da haka ba a yi ma wani wanda ba Annabi ba wannan alaihi salatu wassalam. Shi Annabi alaihi salatu wassalam komai nashi ka samu kana iya amfani da shi. Ha?
Mata ya suna yi.
Eh.
Shehi gashin shi ya so.
Yan bid'a sukan yi wannan. Za ga idan shehi ya aski ana yaso san gashin shi, in yana arwalla za su zo suna tarewa ko abin da ya kama da haka. Wannan bid'a ce. Amma Annabi alaihi salatu wasallam in yayi arwalla, sabbai sukan tare ruwan saboda akwai albarka cikin su. Qat'an, ba shakku kan wannan, yaqinan akwai albarka. Zuhar shi ma, mata ba suna hada turare ba? To Annabi alaihi salatu wasallam in yayi barci, yayi gumi, yayi zuha, to mata sai su tare zuhar, sai su sata cikin turare saboda turaren yayi kamshi. Shi turaren ake gyara da zuhar shi. Kai kuma taka tsami gare ta haka ta shehinka, shi karan kanshi yana gudunta, ni za ka yi da ita? Amma kaga Annabi alaihi salatu wasalam ya sha bamban da mutane cikin duk waɗannan ababen. Shi yasa bayan ya rasu sallallahu alaihi wasallam, sahabbai ba a yi musu haka nan ba. Bayan ya rasu ba wanda ya yi Abubakar, amma ba taɓa mishi haka ba. Abubakar bai taɓa zuwa ba ya yi aski aka yi wasosan gashin shi, ko ya zo yana ruwan aka tare ruwan shi, ba taɓa yi ma Abubakar wannan ba, wala Umar, wala Usman, wala Ali, duk ba taɓa yi musu wannan ba. Kenan yi ma wani wanda ba Annabi ba alaihi salatu wassalam wannan bid'a ce. Sannan abu na gaba, atharun nabi alaihi salatu wassalam, guraben Annabi alaihi salatu wassalam a yau babu guda ɗaya da zaka iya tabbatarwa da hujja. Duk wanda ya zo ya ce maka yau ga takalmin Annabi alaihi salatu wassalam, ko kuma ga rigar Annabi alaihi salatu wassalam, ko ga rawanin shi, ko ga gashin shi, to bai iya kawo maka isnadi da ke tabbatar da cewa wannan abun na Annabi ne alaihi salatu wassalam. Da muna da tabbas cewa na Annabi ne alaihi salatu wassalam, to da babu shakku kana iya neman albarka da shi. Amma tun da babu tabbas, to kar ka buɗa ma kanka wannan ƙofa bid'a ta kwashe ka. Shi za ku ga yanzu yan bid'a suna ta halakar da al'umma da irin waɗannan ababe. Mutum ya je ya samu wani gashi ba sai ina ya samo shi ba, ya ce wannan gashi ne na Annabi alaihi salatu wassalam. Dukkan asar ɗin shi a yau ba wanda ya rage, ba wanda mutum zai iya kama da ainihin isnadi wanda yake ingantacce.
A Kano shekarar wanki, duk shekara ana wanki.
Wanke gashin.
Abun saboda ba gaskiya ba.
Su ƙaribu ko wai duk shekara suna da gashi ɗaya, wai suka ce na Annabi ne, ‘yan ƙadiriyan Kano.
Shara gare su.
To kuma wai duk shekara ana taron wanke shi. Malam, bid'a sharri ce. Ana ta shi wa al'umma cikin rami da sunan addini ko kuma da sunan sa Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا محمد ابن عبد قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال أخبرنا سعيد بن سليمان قال حدثنا عباد، يتي عباد ابن العوام الواسطي أبو سهل يا باس لاباري، عن ابن عون، دقى ابن عون عبد الله ابن عون، عن ابن سيرين، دقى ابن سيرين، عن أنس، دقى أنس ابن مالك، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، cewa Annabi alaihi salatu wassalam, lamma halaka ra'sahu, lokacin da ya aske gashin kanshi, kana Abu Talhata radiyallahu anhu awwala man akhadha min sha'rihi.
Kana Abu Talha ya kasance kana Abu Talha awwala man akhadha min sha'rihi. Abu Talha ya kasance shine farkon wanda ya fara ɗaukar gashin Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan sai nuna cewa Abu Talha, wanda asulin shi miji ne ga Ummu Sulaim, wanda ita kuma Ummu Sulaim mahaifiyar Anas ibn Malik ce. An gane wannan? To sai zamanto ya ɗauki gashi Annabi alaihi salatu wassalam, yana da shi a gida, suna amfani da shi, suna tabarruki da shi da sauransu. Wannan sai yasa ya zamanto su Anas sun gaji wannan gashi ne. Bab idza shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an. Babin da yake magana cewa idan kare ya sha ruwa a cikin kwanan ɗayanku, falyaghsilhu sab'an, ya wanke shi so bakwai. Babu wannan babu a gurinku duka?
Tabwibin ne ba su yi ba malam, amma hadithin.
Ba yi tabwibin ba ne wurinku kawai. Tayyib. Yayi. قال حدثنا عبد الله بن يوسف, ya ce Abdullah ibn Yusuf at-Tinnisi ya ba su labari, an Malik, daga al-Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, an Abi Zinad, daga Abu Zinad Abdullah ibn Zakwan, an al-A'raj, daga al-A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz, an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, annahu qala, Abu Huraira yake cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum, idan kare ya sha ruwa cikin kwanon ɗayan ku, falyaghsilhu sab'an, to ya wanke shi so bakwai. Wannan sai nuna cewa kare najasar shi mai girma ce. Sannan kuma hatta a wannan zamani mailmanta sun tabbatar da cewa galibi bakin kare yana ɗauke da najasa, yana ɗauke da ƙwayar cututtuka, saboda kun san kare kan yi aiki da halshen shi wajen lashe bayan shi. To waɗannan gurare ne da ko da yaushe ba su rasa najasa da cututtuka. Da haka sai ya zamanto Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in kare ya kada halshe cikin kwanan ɗayanku, to ya wanke shi so bakwai. A riwayar da ke cikin Jami'ut Tirmidhi cewa ana sa ƙasa, ko dai a wanki na farko misali, ko kuma a wanki na ƙarshe. Qala haddathana Ishaq, ya ce Ishaq ibn Mansur al-Kausaj Abu Yaqub ya ba su labari. Qala ya ce haddatha akhbarana Abdus Samad, ya ce Abdus Samad ibn Abdul Warith ya ba su labari. Qala ya ce haddathana Abdurrahman ibn Abdullah bin Dinar, Abdurrahman dan Abdullah dan Dinar ya ba su labari, annahu qala, yake cewa sami'tu abi, ya ce ya ji baban shi wanda shine Abdullahi ibn Dinar, ya ji baban shi yana cewa, yana ba da labari, an Abi Salih, daga Abu Salih Zakwan As-Samman, an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, anna rajulan, cewa wani mutum, ra'a kalban, ya ga wani kare, ya akulu thara, yana lasan ƙasa, yana cin ƙasa, min al'atashi, saboda tsananin kishi da ke tare da shi, kishirwa. Fa akhadha ar-rajulu khuffahu, sai wannan mutumin ya ɗauki khuffin shi, fa ja'ala yaghrifu lahu bihi, sai ya zamanto yana kwarho makaran ruwa da wannan khuffi nashi, hatta arwahu, har sai da karen ya ƙoshi, ya ta bashi ruwa har sai da ya kusar da shi. Fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya gode ma wannan mutuma kan wannan aikin da yayi, fa adkhalahu aljanna, ya shigar da shi gidan aljanna. Wannan hadisin da Allah duk musulmi ya tsaya lisaye shi. Kare a cikin dabbobi, daga cikin mafi kaskanci akwai kare. Ko cikin wasa ka ce wa mutum kare, da yi har ya mutu ba zai manta ba. To sai mutum ya ba kare ruwa, sai Allah ya ba shi aljanna. Mi kake tsammani in ka ba musulmi ruwa? Ha? Kaga wannan dama ce ta masu kuɗaɗe. Irin garuruwan da akwai kishi, akwai matsalar ruwa, ka zo ka yi forage. In ka zo ka yi forage, duk musulmin da ya sha ruwa, kai ko dabba ko tsuntsu ya amfana da ruwa, sai Allah ya baka lada. Ta yi dalilin shigar aljannar ka kenan ma. Amma maza kun tara kuɗi, kun tsuke, kun ɗaure, kuna jiran ku mutu a raba gado. Me ya amfanin tara su? Amfanin tara kuɗi abu biyu ne: ka buya buƙatar ka ta duniya, ka nemi gidan aljanna da su. Iyakacin amfanin kuɗi kenan.
Annabi alaihi salatu wasalam ya ce afdalu sadaka, sadaka mafi falala da za ka yi shine mai saqiyul ma, shayar da mutane ruwa. Ka shiga da su suka ga iko Allah, irin yadda mutane ke wahala, dabbobi ke wahala saboda rishin ruwa. Ko kuma yanzu irin ga zahin nan, ga wata dubara, gobe dai juma'a ko kowa ya san a Avril dai a Niger kowa yana da kuwa. Da haka sai ka je in kana da firigo ka cika shi da ruwa, irin karhe 11, 12 lokacin da ake zuwa masallacin nan, kowa ya ƙi ruwa a lokacin. Ko kuma irin ana dab da a tashi ɗin nan, daman ka zo da ruwanka, sai ka buɗe ka raba a ba kowa ya shafi sabilillah. Mutane na wasa da gidan aljanna. Wannan ba mamaki ma in ma baka da firigo kana iya so leda ɗaya ai mai sanyi, kana iya ba dala 50 a baka ɗa 10, ka riƙo ka zo masallaci an ida ka raba. To ya Allah ya sare ma kuma zaka iya ciko har musu suka ka aishe a sha ruwa. A lokacin akwai wata tsohuwa da ke gare mu a nan, ta rasu yanzu, rahmatullahi alaiha, Allah ya ji kanta ya mata rahama. A nan wuraren take ajiye tarmusuka, ba ma wai da ruwan sanyi kadai ba, akwai wata gumba mai daɗi wanda suke ce ma lagajira, ka tambayi Laraba idan baka santa ba, ba a ba yaro mai kuya, to take ta kamuna. To kaga yanzu ai gashi muna gayi kun muna mata addu'a tunda ta rasu, Allah ya saka mata alkhairi. Mu kwana a nan, lokaci ya kure. Hada wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.